Fardu kifayati ne.
وزيادة المريض.
Na biyu, haƙƙi na biyu na musulmi akan musulmi shine in bai da lafiya ya je ya duba shi, ya gaishe shi.
واتباع الجنائز.
Ita wannan akwai saɓani, fardu kifaya ce ko sunna ce? To, wata ba'ul jana'izi, haƙƙi na uku kuma in ya mutu ya raka shi, ya raka shi har inda za a binne.
وإجابة الدعوة.
Haƙƙi na huɗu amsa kiransa, in yi kiransa zuwa wata walima ya amsa.
وتشميت العابد.
Farba haƙƙi na biyar kuma ya gaida mai atishawa, gaida mai atishawa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية
A wata ruwaya wadda Muslim ne ya fidda ita,
حق المسلم على المسلم
haƙƙin musulmi bisa musulmi guda shida ne, haƙƙoƙin musulmi akan musulmi guda shida ne.
إذا لقيته فسلم عليه،
Idan ka gamu da shi kai masa sallama, in ya kiranka ka amsa masa.
وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك
Idan ya nemi nasiha daga gare ka, fansa lahu, kai masa nasiha.
فانصح له، وإذا عطس فحمد فسلم،
Idan ya atishawa ya ce alhamdulillahi, kai masa ka gaishe shi ka ce yarhamukallahu.
وإذا مرض
Idan ko bai ce alhamdulillahi ba, to wannan bai cancanci ka ce yarhamukallahu ba. Sai dai kai a kanka ka ce alhamdulillah. Wannan yanda ake faɗa sai zama sababin tsirarka daga ciwon haƙori ko ciwon kunne. Eh, maganin ciwon haƙori ne, maganin ciwon kunne. Gayar wanda yake ya yi atishawa to ya fi faɗar alhamdulillah inda yake bai faɗa ba. To
وإذا مرض
idan ya rashin lafiya ya gaishe shi, idan ya mutu ka raka shi, ka raka gawarsa inda za a binne.
وإذا مات فصلوا. وعن أبي أمامة الشراء
An karɓo daga Abi Umara shine Bara'i mai Azibin, Allah ya gare su, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da abubuwa bakwai.
رضي الله عنه أمرنا رسول الله أمرنا بإيادة
Wani hana an sabi, to ya hana mu ko daga abubuwa bakwai. A marana ya umarce mu da gaida marasa lafiya, ya umarce mu da raka janazu, ya umarce mu da gaida wanda ya yi atishawa, ya umarce mu da kuɓutar da wanda ya yi mana magiya, ya ce don Allah kai min kaza, to ai masa.
بزيادة المريض واتباع الجنازة وتشميت العادة وإبلاغ المسلم ونصر ونصر المظلوم
Da kuma ya umarce mu da taimakon wanda aka zalunta, ya umarce mu da amsa wanda ya kira, ya umarce mu da yaɗa gaisuwa tsakaninmu.
وإجابة الداعي وإفشاء السلام ونهانا
Manzala ya hane mu daga zobuna na zinare ko yin zobe da zinare.
عن تحسن وعن كل
Ya hane mu daga shan wani abu a ƙwaryar da aka yi ta da azurfa.
عن الموافل
Ya hane mu daga abin da akumari wanda aka yi da ja wanda ake haɗawa da alhariri.
وعن القسيم
Ya hane mu daga tufafi wanda yake aka saka da alhariri da kattani. Wato kafi ɗin ko nisba ne zuwa ƙasu, sunan wani gari ne a Misira. Sunan wani gari ne a Misira.
وعن لبس الحرير
Nazala ya hane mu daga sa tufafin alhariri da kuma wanda yake wato mai kauri daga alharirin
والمستدرك والجبر
wa dibaji da kuma dibaji, shi ma dai nau'in ne na alhariri. To wato shi istabraqun wanda yake ya yi kauri, dibaji ko wanda yake ba mai kauri ba daga alhariri wanda yake alhariri. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية
A wata ruwayar
وإنسان الدالة
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da cigiyar abin da ya bata. Mun ji wani abu nasa ya bata, to mu ringa yaɗawa a cikin ƴan uwa cewa wani ko abu kazansa ya bata, abu kaza nasa ya bata. Zadaha ya daɗa ta fi sab'il wali a bakwan na farko.
المراتب من
Mayasiru biya'in ana faɗarsa da ya musannatin mai ‘ya'ya biyu daga ƙasa min tahtu daga ƙasa kafin alifin wanda ta musallasatin mai ‘ya'ya uku bayan alifi mai saratin nau'i ne na mai saratin ita wani abu ne da ake ruko daga alhariri amma sai a cika cikinsa da auduga ko wani auduga A dinga sanya shi a kan siddi ko wato ƙasa daga ƙasar siddin don ya zama ya yi taushi, ko daga a kan siddi na raƙumi
المسلمات وسائل هي جمع وهي الخيط أو غيره وطول البديل. يجلس عليه الراكب.
wanda yake mahayi ya zauna a kai.
والأسير
Kasiyu kuwa ana faɗarsa da fatar ƙafi da ƙasar sini wadda take ba mai ‘ya'ya ba, ba shin ba, mai shadda kasiyi.
المشددة. وهي ثياب
Ita tufafi ce da ake saƙa ta daga alhariri da kattani wanda ake cuɗanyawa.
وإنشاد الرالة.
Nishadu ralati kuwa abin da ake nufi da shi ba da cigiyarta, ba da cigiyar abin da yake ya bata. To alhamdulillah. Allah ba mu ikon tsayawa da haƙoƙin dukkan ƴan uwanmu.
اللهم صل على سيدنا محمد. باب ستر عورات المسلمين.
Wannan babi ne a cikin suturce al'aurun musulmi
النهي عن إشاعة
da kuma hani daga yaɗa ta in ba don larura ba.
غير. قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة.
Hakika waɗannan da suke son munanan ayyuka ke zamo suna yaɗuwa a cikin waɗanda suke mummunai, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu duniya da lahira. Za su gamu da azaba mai raɗaɗi ƙwarai tun a duniya, kuma a lahira ma tana jiransu.
وعن أبي هريرة رضي
An karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
عن النبي. نعم، لا يستر عبد عبدا في الدنيا
bawa baye wa bawa sutura tun a nan duniya,
إلا ستره الله يوم القيامة.
sai ko shi ma Ubangiji ya masa sutura a ranar alkiyama.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wato, ko dai a zama an shafe zunubansa gaba ɗaya, ko tambayarsa ma ba za a yi ba daga zunuban nasa, yanda ya ga wani laifi ga wani bawa musulmi, amma a maimakon ya ɗaga baki ya buɗe baki ya faɗa sai ya rufe, ya ɗauka kamar bai gani ba, to shi ma Allah zai masa sakayya. Ko kuma ya zamo a tambaye shi amma daga shi sai Allah, ba wanda ya sani, ko mala'ika ma bai san wannan laifin nasa ba, sai a suturce laifin nasa daga mala'ika, sai dai Allah shi kaɗai shi zai tambaye shi kuma a yafe masa a ƙarshe. Wa anhu, an karɓo daga gare shi Abu Huraira, Allah da gare shi, kala ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
سمعت كل أمتي معافى
dukkan al'umma ta abeban yafewa ne, duk al'umma za su gamu da rangwamen Allah.
إلا المجاهرين.
Ko kuma dukkan al'umma ta wajibi ne a tsarkake baki daga ambatansu da laifi. Kakka ce za ka ambaci ɗaya daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama da laifi, ai wane kaza yake, ai wane kaza yake, illal mujahirina, sai ko masu fitowa fili su aikata abin da ba daidai ba.
وإن من المجاهرة
Yana daga fitowa fili ko aikata abin da ba daidai ba,
يعمل الرجل بالخليل
mutum ya aikata aiki da dare, sannan ya wayi gari alhali Allah ya rufe wannan aikin nasa mummuna, ba wanda ya san yayi, ya ce ya wane,
ثم يرجع ستره الله ويقول: عملت البارحة.
a jiya fa ka san abin da na yi, ai sai da na yi kaza, sai da na yi kaza.
وقد بات
Alhali ya kwana Ubangiji yana suturce shi, amma shi ya wayi gari yana yaye suturar da Allah ya yi masa.
ويجب.
To irin wannan nan an faɗi laifinsu ba laifi. Amma wanda zai laifi yana ɓaɓɓoyewa, to wannan ba abin a tsaya a faɗi laifin nasa ba ne. A wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira ne, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan bai ɗayan ku ta zina, a ta bayyana zina, zinar ta ta fito fili, to me ita mai gidanta ya mata bulalar haddi da ke kanta bulala 50. Fa iza ursinna fa ina tayna bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab.
ولا يسرق عليها.
Kai ya ce zai zarge ta, kamar ya ringa kiranta ya mazinaciya, ya maɓannaciya, to kai yayi wannan.
ثم إن زنت
Sannan idan ta sake zina mara ta biyu, yi mata bulala haddin nan bulala 50.
فليجد لها الحد. ولا يسرف عليها.
Yusarrif, kai ya ce zai zarge ta,
زنت الثالثة
Sannan idan ta yi zina mara ta uku, to ya sai da ita,
فليبيعها ولو بحبل من شعر.
ko da da igiyar gashi ne, ko da igiyar gashi za a bashi a karɓe ta, to ya siyar da ita. Wajen mafi yawan malamai suka ce wannan umarnin na mundubanci ne, amma wajen Dawudu Zahiri ya ce umarnin nan na wajabci ne, wajibi a wajensa a sai da ita.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
التسريح
Abinda ake kira tasaribu yin urus.
التوزيع. وعنه
An karbo daga Abi Huraira dai ya ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum da yake ya sha giya.
قال: أتي النبي قال: اضربوه.
Sai ya ce ku yi masa bulala, ku doke shi haddi.
قال أبو هريرة: ومن الضارب بيده
Abu Huraira ya ce akwai a cikinmu wanda yake dukansa da hannu, akwai wanda yake dukansa da bu'a da takalminsa, akwai wanda yake dukansa da tufafinsa.
والضارب والضارب. فلما انصرف قال بعض القوم:
Yayin da ya tafi sai sashen mutane suka ce,
نعم، أهزاك الله.
to suka ce da shi bayan an masa haddin, a hazakan kai dai wannan Allah ya kunyata ka.
قال: لا تقولوا هكذا،
Sai manzo Allah ya ce, kar ku sake faɗa irin wannan magana,
لا تعينوا عليه.
kar ku taimaki shaiɗan kan ɗan uwanku.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
باب قراءة.
Wannan babi ne a cikin biyan bukatun musulmi, faralar da take cikin biyan bukatun musulmi.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku aikata alheru, dukkan alheri ya shiga, fa fil umumi wa fa'alul khaira salak, ko dai kuka samu babban rabo.
وافعلوا الخير. قال:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma,
تفعلوا من خير فإن الله.
duk abin da kuka aikata na alheri to Allah yana sane da shi, duk abin da kuka yi na alheri to Allah yana sane da shi.
وعن ابن عمر
An karbo daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya dagare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, musulmi ɗan uwan musulmi ne, bayan da za a iya zalunce shi, ba san da za a iya miƙa shi ga wanda za su zalunce shi.
رسول الله المسلم أخو لا يظلمه ولا يظلم. من كان في حاجة أخيه
Wanda yake cikin buƙatar ɗan uwansa, shi ma Allah zai zamo yana cikin bukatarsa, yanda yake taimakon buƙatar ɗan uwansa ta biya, to shi ma haka Allah zai tsaya wajen biyan bukatarsa.
كان الله فيه. ومن فرج عن مسلم
Wanda ya yi wa musulmi baƙin ciki,
فرج الله عنه بها كربة.
Allah ya yi masa baƙin ciki da sababin wannan daga baƙan cikin ranar alkiyama.
ومن ستر مسلم
Wanda ya wa musulmi ya suturce musulmi, Allah ya suturce shi ranar alkiyama.
ستره الله. متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To da sai mu tashi an Abi Hurairah ta. Hadisin Abi Hurairah. To alhamdulillah, Allah ya amfane mu da to an karbo daga Abi Hurairah, Allah dagare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال: من نفس عن مؤمن كربة
to an yi shi ko fasa wanda ya kankare da wato bakin ciki daga wanda yake mummuni, wanda ya yaye bakin ciki daga wanda yake mummuni daga bakan cikin duniya,
من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة.
Allah ya yaye masa bakin ciki daga bakan cikin ranar alkiyama.
ومن يسر على مسلم
Kuma a nan ko da yake an ce mummuni, malamai da yawa suka ce ba sai lalle mummunin ba, ko da kafiri ne da yake zaune cikin musulmi da amana ya fada cikin bakin ciki, to shi ma dai a taimaka masa, wanda ya taimaka masa Allah ya taimaka masa, saboda wasu dalilai wanda suka zo da umuma, kamar cewa hadisin inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, Allah ya rubuta kyautatawa akan komai, ashe ba sai lalle musulmin ba, da kuma hadisin fi kulli kabidin radbatin ajaru, akwai lada a cikin dukkan abu wanda yake mai hanta, abu wanda yake mai rai. To wa man yassara ala wanda ya sauƙaƙa ga wanda bai da shi, wato yana bin sa bashi, yana bin sa bashi, alhali shi wanda ake bi bashin bai da halin biya, sai ya sauƙaƙa masa ta fuskar ya ce ya yafe masa.
ومن يسر على آخرة
Ko ya bashi wani abu daga ciki, ko ya ce masa sadaka da wani abu, ko ya saurara masa haƙƙi zuwa ya samu sauƙi shi da kansa, to wannan Allah ya sauƙaƙa masa, wato ko kuma ya zama ba shi ne yake bin bashin ba, amma wani ne yake bin bashin. Da ya ga halin shi da shi wanda ake bi bashin yake ciki, ya samu wanda yake bi bashin ya rarrashe shi, wani kaga wani da kake bin sa bashi bai da halin biya. Abin da nake so ka taimaka, ko ka yafe masa, ko ka rage masa wani abu, ko ka ɗeba masa lokaci, har Allah ya sa ya samu. To in ci wancan ɗin ya karɓa, to shi ma dai ya zamo yana cikin manyan sara alamu usir. Da shi mai bashin, da shi wanda ya zo ya nemi a saurara ɗin, kowanne a cikin su ya samu lada. Saboda hadisin addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda duk ya shirya aka aikata alheri, ai kamar wanda ya aikata ne, kamar shi da kansa ne ya aikata. To wanda ya sauƙaƙa ga wanda ba shi da halin biya, yassara Allahu alaihi, shi ma Allah ya sauƙaƙa gare shi duniya da lahira. Shi yasa irin wannan aka ce yana daga abubuwan da ke sa mutum ya zamo a cikin inuwar Ubangiji a ranar da ba wata inuwa in ba tasa ba, inda Ibnu Hajarin ya ƙare. Wato kan guda bakwan da Abu Sha mata ya waƙa, to shi ko Ibnu Hajar al-Asqalani ya ƙara wasu guda bakwai. Wa zid sab'atan izlala gazin wa aunahu. Wato ya ƙara wannan wajen akai cewa wanda yake ya sauƙaƙa wa wanda yake bi bashi, to shi ma a ranar alƙiyama Allah zai masa inuwa. Allah zai sanya shi a cikin inuwarsa. To,
ومن ستر مسلما
akwai kuma hadisi da Imam Ahmad ya ruwaito cewa wanda duk yake son ya zamo ana amsa addu'arsa a yaye bakan cikinsa, to yi ƙoƙarin yayewa daga wanda yake cikin wuya, wanda yake halin babu, to yi ƙoƙarin yaye masa. Wa man satara musliman, wanda ya sitirce musulmi, wanda ya sitirce musulmi, Allah ya sitirce shi fi duniya wa lahirati, duniya da lahira.
ستره الله في عون العبد
Ubangiji yana taimakon bawansa.
ما كان العبد.
Mutukar bawa ya zama yana taimakon ɗan uwansa, in dai zaka taimaki ɗan uwanka to Allah ko zai taimake ka, wato taimakon ko a zuciya ne ko a jiki ko a dukiya ko wani wannan.
ومن سلك طريقا
Wato wanda wato ya haɗa wa tafarki
يلتمس فيه علما
yana neman ilimi a wannan tafarkin,
سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
yan Ubangiji ya hore masa tafarki da sababin wannan hanyar da ya haɗawa zuwa aljanna.
ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى
Wato Ubangiji ya shirya da shi zuwa neman abin da yake shirya da bi wadda za ta sada shi zuwa aljanna, wanda wannan horewa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To, wa mastama qaumun, wasu mutane ba su taɓa taruwa ba
في بيت من بيوت الله تعالى
a wani ɗaki daga ɗakunan Allah, wato masallaci,
يتلون كتاب الله
suna karanta littafin Allah,
ويتدارسونه بينهم
suna bibiyarsa tsakaninsu,
إلا نزلت عليهم السكينة
sai ko nutsuwa ta sauka gare su, rahama ta zake su, mala'iku sun kewaye su ta ko'ina.
وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله.
Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke wajensa, wato mala'ul a'la, an ambace su a cikin jama'a maɗaukakiya, su ne mala'iku.
نعم. ومن بطأ به عمله
Wanda aikinsa ya jinkirta da shi, dangantakarsa ba za ta gaggauta da shi ba.
لم يسرع به
Wanda bai tsaya ya aiki kyakkyawa ba, to ya bar magana cewa shi ɗan wane ne, ya ba magana cewa ɗan wane ne, in dai ɗan wane ɗin ne, wato to ya tsaya ya aiki kyakkyawa, ya tsaya ya aiki kyakkyawa, amma ba ringa dawo cewa ai shi ɗan wane ba ne. Wato izan tasabta li'aba illahum hasabun qulna sadaqata walakin bi'sa ma waladu. Sai da baka yi aiki kyakkyawa ba, ko da zaka kira mana iyayenka wanda mun san maɗaukaka ne, za mu ce eh, gaskiya maɗaukaka ne ƙwarai, amma kuma abin da suka haifa bai bi su ba, kai baka bi su ba, shi yasa kai ai aiki kyakkyawa. Wato yadda wani yake faɗa ne, lasna wa in karu mat'awa iluna yawman alal ansabi na takilu nabni kama ka na awailuna tabni wa naf'alu misla ma fa'alu. Mu ko da na farkon mu magabatan mu manya ne, to wannan ba za mu dogara da shi ba.
Ba za mu dogara da shi ba, ba za mu ringa faɗar abin da magabatanmu suka aikata ba, muna alfahari da shi. A'a, mu tsaya mu tsayin daka ni mu aiki irin yadda suka yi, mu aikata irin yadda suka aikata, to wannan shi ne mutum. To,
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
باب الشفاعة.
Wannan babi ne a cikin yin ceto.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce,
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
wanda ya ceto ceto wadda take kyakkyawa zai zama yana da lada, yana da rabo daga gare ta.
نعم. وعن أبي موسى
An kaba daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه طالب حاجة
idan mai neman buƙata ya zo wajensa sai ya fuskanta bisa abokan zamansa ya ce da su ku ceto tugeru a ba ku lada, wato in kun yi ceto a ba ku lada.
أقبل على جلسه قال: ويقضي الله على لسان نبيه ما
Amma Ubangiji yana hukunta abin da ya so akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wato abin da ake nema bawa ya ceto. Ba lallai ne ceton nasa ya zamo ya biya ba, amma ko da bai biya ba za a ba shi lada. Nan ya ce, do Allah ka ba wa na kaza. Ta yi shi wanda ya faɗa wa haka ya ba wa nan kaza, ta yi bai ba shi ba. Amma ko da bai ba shi ba dai za a ba shi lada. Ko da bai ba shi ba za a ba shi lada. To, wato a wata ruwayar kuma ya ƙirin lahu ala lisan nabi ma sha, wata ruwayar kuma a habba.
وعن ابن عباس
Wa ibn Abbas, an kaba daga Abdullah ibn Abbas
رضي الله عنه في قصة بريرة
Allah ya gare su. A cikin kissar Barira da mijinta Mugisu, sunan mijin nata Mugisu.
زوجها. قال:
Wato shi Mugisu ɗin bawa ne baki gashi mummuna. Da ta sami ‘yanci Aisha take faɗa mata in kin ga dama fa kya iya zaɓar rabuwa da shi, tace ita ko ai sai rabuwar da shi. Sai kuma bawan nan Mugisu ya zama zuciyarsa ta mace a kanta. Ko tafiya take a hanya binta yake yana ta rarrashinta ba wajen wanda bai je ba har wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a rarrashe ta, a rarrashe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiranta ya ce laura ga atihi, to Allah ki daure mai ki koma wajen bawan Allah nan, ki daure ki koma.
قال لها النبي.
In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita Barira laura ga atihi, ki daure ki koma wajensa, ki daure ki koma wajensa.
قال:
Qalat ta ce ya Rasulallah ta murni umarni ne ka bani, umarni ne ka bani cewa in koma wajensa.
يا رسول. قال: إنما أستغفر.
Sai manzo Allah ya ce a ceto nake yi, rarrashi dai nake ba cewa ne dole ki koma wajensa ba, to shawara ce nake baki.
قالت:
Ta ce a to in dai wannan ne ba ni da buƙata a ciki. Ba ni da buƙata a cikinsa. Ta ce ai ita da ta zauna da shi gara a ce tana cikin wata hukuma ko wani abu. Da ala kulli halin ba ta yadda ta zauna da shi ba. Laura ki a tihi, laura ki a tihi. Akwai ya to laura ki a tihi yasa mafi yawa akwai ya laura ki a tihi din yayi daidai. Amma yanda aka fi yafi zuwa a cikin ruwaya wato laura ji atihi. Ruwaya Buhari ita ta zo laura ji atihi din ba tare da yar ba. Amma mafi yawan ruwayar an fi ƙarawa. Wato gashi ta haifi ‘ya'ya da yawa fa da shi amma kuma tare da haka ta ce ita ba za ta yadda ba. Ta haifi ‘ya'ya suna da ‘ya'ya da yawa tsakaninsu. Ranar sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce da ita kin ga shi ne uban ƴaƴan ki, ce ita duk da haka dai ba za ta zauna ba. To Buhari ya ruwaito wannan hadisin. To babul islahi bainan nasi, babun gyara tsakanin mutane ko shi ne akai. To To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake,
الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم
ba alheri a cikin ɗewa daga asirin bayi, mafi yawa daga ganawar da bayi suke ba alheri a ciki.
إلا من أمر بصدقة.
Sai ko ganawar wanda ya gana don ya umarni da sadaka, wani ina son in ganka kuwa, da ya zo shi wanda za a ganin da Allah so nake ka taimaka wa ka ba shi sadaka, ko ka taimaka ka ba da sadaka, to wannan ganawa ce irin wadda ake nema. Ko kuma aiki na alheri, aw islahin ko gyara bainan nasu tsakanin mutane.
وقال تعالى: خير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa a wata aya wa sulhu khayr, yin sulhu shi yafi ko yaushe ai sulhu yafi.
وقال تعالى: اتقوا الله.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce hakika mummune ƴan uwan juna ne, ku gyara tsakanin ƴan uwanku, ku sulhu tsakanin ƴan uwanku.
إنما المؤمنون. وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya gare shi kala ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata gaba ta mutane akwai sadaka a kanta, akwai sadaka da yake wajiba wannan gaɓar ta bayar.
قال رسول السلام من كل يوم
Duk wata rana da rana ta duk wani yini da rana ta fito a ciki,
تعدل بين الاثنين صدقة.
ka daidaita tsakanin mutum biyu sadaka ne.
وتعين الرجل
Ka taimaki mutum game da dabbarsa, ka ɗora shi a kan dabbar,
فتحمله عليها أو ترفع له عليها
ko ka ɗora kayansa ga wato a kan dabbar, ka taimaka masa ya ɗora kaya a kan dabbar, shi ma wannan za a rubuta ma sadaka.
صدقة. والكلمة الطيبة.
Magana kyakkyawa ita ma ka faɗe ta za a rubuta ma sadaka.
وبكل غدوة تمشيها إلى الصلاة صدقة.
Za a rubuta ma ladan sadaka da duk wani taku da ka taka zuwa sallah.
وفي مثل أذان الطريق صدقة.
Ka gusar da abin da zai cuci jama'a daga kan hanya shi ma za a rubuta ma ladan sadaka.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
ومعنى تعالى.
Abin da ake nufi da ta'dilu bainahuma
نعم نعم.
tuslihu bainahuma bil adli, ka gyara tsakaninsu ta fuskar adalci.
وعن أم
An karbo daga Ummi Kulsumin ita ce ‘yar Uqba ibn Abi Mu'aydin Allah ya gare su tace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa
رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس
ba matsareci wanda yake ƙarya don ya gyara tsakanin mutane ba. Yin ƙarya don a yi sulhu tsakanin musulmi ya halatta, bari ma takan zamo wajiba ko takan zamo manduba.
فينمي خيرا
Ya isar da alheri ko ya faɗi alheri.
أو يقول. متفق عليه.
Wannan da yake ganin ai ba zai gaishe shi ba, ya ce ai wani ko yana gaishe ka, ya ce a gaishe ka don su sulhunta. Alhali bai ce masa ya gaishe shi ba. Ya faɗa haka ne dai don su sulhunta shi wanda aka faɗa wa zuciyarsa ta karyu. To dan yayi haka wannan ba ƙarya ba ce, lada ma za a rubuta masa, ba zunubin ƙarya za a rubuta masa ba, lada ma za a rubuta masa. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وفي رواية
Wata ruwaya wadda Muslim ya ruwaito akwai daɗin da take ita Ummu Kulsumi.
قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث،
Ban ji manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yana yin rangwame a cikin faɗar ƙarya dangane da maganganun da mutane suke. Duk wata magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rangwame a faɗi ƙarya a cikin ta ba sai ko a cikin abubuwa guda uku.
يعني الحرب
Tana nufin a wajen yaƙi, a wajen yaƙi wannan yin ƙarya ai yaudara ce daga yaudarar yaƙi.
والإصلاح بين الناس
Sai kuma wajen gyara tsakanin mutane.
وحديث الرجل لامرأته.
Ko kuma zancen da mutum yakan yi ga matarsa
وحديث المرأة.
mar'atu zaujaha da zancen kuma da mace takan yi ga mijinta, to shi ba wannan ƙarya don a zauna lafiya ba wato ba haramun ba ne. Mutumin ya ce da matarsa ai a duniya ba wanda nake so kamar ki. Wato don ta zauna lafiya, don a zauna lafiya wannan ba ƙarya ba ne, ta yiwu ba akwai wanda yake son fiye da ita ɗin ba. Eh, da ya sannan ma yana shirin yi mata amarya ne. To amma dai dan ya faɗa mata haka dan a zauna lafiya ai ba laifi. To Dan karɓo daga Aisha, Allah dagare ta, tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji muryar masu husuma akan ƙofar gida,
وعن أبي قالت: يا رسول عالية أصواتهم،
alhali muryoyinsu ta ɗaukaka,
وإذا أحدهما يستوري الآخر
sai ga ɗayansu yana neman ɗaya ya rage masa, ya masa rage, yana neman ya tausasa masa a cikin wani abu.
يرزقه، وهو يقول:
Shi ko ɗayan yana cewa wallahi ba zan yi ba, wallahi ba zan yi ba.
فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare su, sai ya ce da su, muta'alli ko muta'ali, ta yi muta'ali ko muta'alli.
فقال: أين المتعالى على
Ina wanda yake yin rantsuwa ga Allah
لا يفعل المعروف؟
cewa ba zai aikata alheri ba, a ce da bawa da Allah kai abin da yake alheri, wallahi ba zan ba, wallahi ba zan ba. Ina mai wannan?
فقال: أنا.
Sai mutumin ya ce gani ya Rasulallahi.
وله أي ذلك أحب؟
Ya ce to lalle kam shi wanda yake roƙonka ko dai ka rage masa ko ka tausasa masa, amma ba ka ce ba za ka yi ko ɗaya ba, haba. Ba ka ce ba za ka yi ko ɗaya ba, ka ce ba za ka tausasa masa ba, ba kuma za ka yi masa ragi ba. Ko dai ka tausasa masa a duba a cikin abin da ka siyar masa menene ya tawa, ko kuma ka rage masa a kuɗin abu, ka ce kawai ka rage masa kaza. To Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
معناه يستوي
Ma'anar yastauri'uhu yana roƙonsa
يسأله عنهما رقيب عليه
ya rage masa sashen bashin da yake binsa.
ويسأل
Ma'anar yastafiquhu kuma
يسأله الرفق.
yana roƙonsa ya tausasa masa.
والمتألي.
Ma'anar muta'alli alhalifu wanda yake yin rantsuwa shine almuta'alli alallahi wanda yake yin rantsuwa ga Allah. To alhamdulillah sun tashi alko. Sallallahu alaihi wasallam Allah ba mu ikon biye. Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي العباس
An karɓo daga Abul Abbasi shine Salim Sa'id Sa'idi, Allah ya dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari cewa Banu Amr ibn Aufin sunan kabila ce daga kabilun mutanen Madina, wato daga Banul Ausi, su ne mutanen Quba, su ne mutanen Quba.
عن ابن سعد أن رسول الله أن بني عمرو بن كان بينهم شر،
An samu rigima, an samu rikici tsakaninsu.
فخرج رسول الله صلى الله عليه
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa gare su don ya je ya musu sulhu a cikin wasu tare da wasu mutane da suka raka shi.
وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah da ya je unguwar tasu ya daɗe bai dawo ba.
وقال في الصلاة.
Ga wakacin sallah kuma ya zo, sai Sayyidina Bilal ya zo wajen Abubakar Siddiq, Allah ya dagare shi, ya ce da shi, ya Ababakarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarhu bisa gashi bai dawo ba, ga wakacin sallah ya yi,
جاء بلال فقال: يا أبا، إن رسول الله قال في الصلاة لعلك أن تؤمني؟
ba ka yi wa mutane limanci ba?
قال: نعم.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce da shi, in ka ga haka ɗin yayi, in ka ga haka ɗin daidai ne shi kenan.
فقام به
Sayyidina Bilal ya yi iƙamar sallah, Sayyidina Abubakar kuma ya wuce gaba, ya kabbara, mutane suka yi kabbara.
وقدم يا رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ana cikin sallah, sai ya zama yana huruce sahu sahu har sai da ya tsaya a sahu na farko, mutane suka haɗu suna tafi.
الله قام الناس. وكان أبو بكر
Sayyidina Abubakar, Allah dagare shi, ya kasance baya waiwaye a sallarsa.
فلما أكثر
Yayin da mutane suka yawaita tafi iltafata, sai ya waiwaya, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa.
فإذا رسول أشار إليه.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Sayyidina Abubakar cewa ka ƙarasa sallarka, ci gaba da limancin.
فرفع أبو بكر
Sayyidina Abubakar ya ɗaga hannunsa yana sallar ya gode wa Allah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi akan jagoranci.
فرجع القعقرة
Ya ja da baya baya ya koma bayan manzon Allah har sai da ya koma ya daidaita a cikin sahu.
وقام في السر تقدم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba ya ƙarasa sallar ga mutane.
للناس. فلما فرغ
Yayin da manzon Allah ya gama daga sallar sai ya fuskanci mutane, sai ya ce da su, ya ku mutane,
أقبل على الناس قال: أيها الناس، ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة.
Takhastum fit tasbiqi, me yasa da kuka ga wani abu ya afku a cikin sallar ku sai ya zama kun haɗu a cikin tafi?
إنما التصفيق للنساء.
Dahir dai tafi na mata ne, abu ne na mata.
من نابه شيء
Wanda duk wani abu ya same shi yana sallah ya ce subhanallahi.
إنه لا يسمعه أحد حين يقول.
Subhanallahi, domin lamarin da sha'anin ba wanda zai ji shi lokacin da ya ce subhanallahi illal tafata, sai ko ya waiwaya ya ga me ya faru.
يا أبا بكر.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sayyidina Abubakar ya ce ya Abubakar, me ya hana ka ka ƙarasa sallar ga mutane?
ما منعك عن
Tunda na nuna ma ka ƙarasa, me yasa ka dawo da baya?
قال أبو بكر.
Sai na Abubakar ya ce a ai bai dace ba ga ɗan Abi Quhafa ya sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كان متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
ومعناه
Ma'anar bisa suka riƙe shi liyurayyifuhu dan su sauke shi su kawo masa abinci ya ci.
تقول
Shi ya jawo annabi ya daɗe bai dawo ba. To, ra'afatul muslimina, wannan babi ne, wato wannan hadisi shine malaman fiqh suke cewa an fahimci abubuwa guda 10 daga cikinsa.
باب قولي
Ɗaya daga ciki shine cewa zaɓin wakaci ya fi zaɓin liman. Na biyu cewa idan abu ya faru tsakanin mutane, ya je babba wanda yake babba ya je da kansa ya sulhu ya fi ya tura. Domin wannan da aka samu husuma tsakanin Banu Amr, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya je da kansa ba turawa ya ba. Na uku shine cewa wani ya fara sallah wani ya cika in ba hususiyar annabi ce ba sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu kuma shine cewa wato a hadi wato cewa man na bawo shi fi salati falyusabbi, a ruwayar da tafi ƙarfi a wajen Malikawa suka ce ai ta yi nassin cewa at-tasbihu lil rijali wat tasfiqu lin nisa'i, cewa an shafe an kankare maganar yin tafin ma a haƙƙin mata. To kuma cewa wato wani ya fara sallah wani ya cika. To duk wannan yana cikin abin da yake an fahimta daga wannan hadisin. To babu farli ra'afatil muslimina, wannan babi ne na kan farallar ko fifikon waɗanda suke raunana a cikin musulmi, wanda ake ganin su ba komai ba a cikin musulmi, da wanda suke almajirai, da wanda ba a ambatansu, wanda ba wanda ya san da su ma.
والفقراء قالوا. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
اصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا عيناك عنهم.
Wasbir nafsaka, ka kurkutar da kanka ma allazina yad'una rabbahum, tare da wayannan da suke roƙon Ubangiji suke bauta masa bil gadati wal ashi, safiya da yamma, yuriduna wajha, suna nufin samun yaddarsa, wala ta'du aynaka anhum, kai idanunka su ƙetare su ka ce zaka dubi wasu su.
عن حارثة بن وهب
Dan kamar ga Harisa tabni Wahabin, Allah ya dagare shi, ya ce
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato shi wannan Harisatu din da shi da Abdullahi ibn Umara duk uwarsu ɗaya. Uwarsu ɗaya, sunan uwarsu Ummu Kulsumi. Sunan uwarsu Ummu Kulsumi daga kabilar Banu Khuza'ata. To ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
ألا أخبركم بأهل الجنة؟
ba na faɗa muku ‘yan aljanna ba, suwaye ‘yan aljanna?
كل ضعيف
Dukkan wanda yake rarrauna, wanda ake ganin rauninsa, kowa ma yake ganin ai yare na shi.
لو أقسم على الله.
Amma kuma da a ce zai magiya ga Allah, zai rantsuwa ga Allah, da Allah ya kuɓutar da shi a rantsuwar tasa, da zai ce wallahi abu kaza haka Allah zai, to yadda ya faɗa din haka Allah zai, ba za a sa ya kare a wannan rantsuwar tasa ba.
ألا أخبركم
Yanzu ba na ba ku labari ba da ‘yan wuta?
كل
Dukkan mai girman kai,
أتواز
mai kaushin halitta, mai girman kai.
مستقيم. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
الأصول
Al'utullu, abin da ake kira nufi da ulu, mai kaushin ɗabi'a, mai tsanantawa, mai tsanantawa.
الجميل الجاف والجواز.
Jawazu kuwa da fatar jimi da shadda akan wawun da zadi kuma wanda yake mai ɗigo ba ɗa'i ba ne.
هو الجميع
Shi ne wanda zai ce shi ya tara ya hana kowa kuma, ya tara ya hana, shi ne jawazu.
المنون. وقيل
Wasu malaman suka ce mai girman jiki almutalu fi mishati, mai takama a tafiyarsa.
وهم. وقيل الأسير.
Baɗinu, wasu suka ce jawazu abin da ake nufi da shi gajere amma kuma ga ƙaton ciki, shine jawazu.
وعن أبي العباس
An karɓo daga Abil Abbasi, shine Salim Sa'adin As-Sa'idi, Allah dagare shi, ya ce wani mutum ya wuce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce ga wani mutum da yake zaune a wajensa,
قال عنه قال مر فقال نعم نعم ما رأيك هذا؟
ya kake ganin wannan? A ganinka wannan wanda ya wuce ya matsayinsa yake?
فقال رجل
Sai shi wannan wanda yake zaune wajen manzon Allah ya ce, a wannan da ya wuce ai mutum ne daga maɗaukakin mutane, daga manyan mutane.
هذا والله حري
Wannan na rantse da Allah ya cancanta aure a aura masa.
أن ويشف.
In ya zo ceto an yi shafa a karɓi cetonsa.
نعم فسكت.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce kome ba.
ثم مر رجل
Sannan kuma wani mutum ya sake zuwa ya wuce ta wajen, ya wuce a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabin.
قال له
Sai manzo Allah ya ce da wannan sahabin da yake wajensa, menene ra'ayinka game da wannan da ya wuce? A ganin ka wannan da ya wuce kuma meye matsayinsa?
قال
Sai sahabin ya ce, ya Rasulallahi, wannan mutum ne daga almajiran musulmi.
يا رجل هذا حري
Wannan ya kamata in ya nemi aure ka a aura masa, bai da komi.
وإن شفاء.
In ya zo ceto ka a karɓi ceton nasa.
إن قال
In ya faɗi magana ba sai an saurara ba, kada a tsaya sauraron maganar sama.
قال رسول
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haza shi wannan nabi ya fi daga cikin duniya na wancan da ya fara hucewa. Wannan shi ɗaya ya fi da a ce za a cika duniya da irin wanda ya fara hucewa.
الله متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
قوله حري
Da ya ce hariyu da fata ra'i ne da kasrar ra da kuma shadda a kanya.
أي حديث.
Ai haƙiƙun ai ya cancanta.
وقوله
Da ya ce shafa'a bi fathil fa'i da fata ba shafa'a ba shafa'a. To an Abi Sa'idin, an karɓo daga Abi Sa'idin Khudri, Allah da gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce
تنجبه الجنة والنار.
wuta da aljanna sun yi husuma tsakaninsu.
قالت النار هي الجبارون.
A wuta ta ce, kaka za a ce ni a cikina sai manya manya a duniya su ne kuma a cikina da masu girman kai.
وقالت الجنة
Aljanna kuma ta ce, ya za a ce ni a cikina sai wanda suke raunana a cikin mutane wanda suke almajiransu.
هي ضعفاء. فقال
Sai Ubangiji ya hukunci tsakaninsu.
إنك الجنة.
Annakil jannata, cewa ke aljanna, aljannata ɗin badali ne daga kafin lamira.
نعم.
Annakil jannata, ke aljanna, to ko ya sa ma innakil jannatu, to ke aljanna akwai ruwaya da haka ɗin. Akwai ruwaya da haka ɗin. To rahama ta ce, ina jin kan wanda na so da shi, ke kuma wuta azaba ta ce, man asha'u, ina yin azaba ga wanda na so da ke.
أرحم بك من أشاء. وإنك النار وأعذب بك. ولكليكما علي.
Mil'uha, kowace a cikinku na lamince mata zan cika ta. Zan cika wutar, zan cika aljanna. Ita wuta dai za a ta cika ta da masu sabo da kafirai, ita kuma aljanna a ƙarshe fa ya sha'ullahu laha halka.
نعم.
Ita aljanna faɗinta ya fi ta ɗauke duk wanda za a sa a cikinta. Sai dai daga baya Allah ya halicci wasu mutane kuma a zaunar da su a guraren da ya rage a aljanna. Amma ita wuta ana ƙarawa, ana ƙarawa, ana ƙarawa, tana halmin mazid halmin mazid har Ubangiji ya mata tajalli sannan ta ce kaɗin kaɗin.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
عن أبي
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce
إنه ليأتي الرجل مؤمنا بالسمين
Allah ya tin rajulul azimu saminu, lamarin da sha'anin mutum mai girma mai kiba yakan zo a ranar alkiyama alhali bai auni ko da fiffiken sauro ba wajen Allah.
يوم لا يزن. متفق عليه.
A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u in shi'tum, ku karanta in kun so, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna.
Ba ma tsaye musu da awo a ranar alkiyama. To, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
Wato, me wannan littafin yake faɗa, Shehu Nawawi yake faɗa a sharhinsa na Muslim. Yace wannan hadisin a cikinsa akwai faɗakarwa kan cewa matsayi wajen Allah ba yana kewayawa ba ne a kan girman jiki ko kyan sura ko abin da ya kama da haka. A'a, matsayi wajen Allah irin yadda zuciyar bawa ta cika da haske na Ubangiji, da tajalli na Ubangiji. To wannan ne ke sa bawa ya samu matsayi wajen Allah, amma ba zarar kyan sura zahira ba. Wa anhu, an ruwaito daga Abi Huraira cewa wata mace baƙa ta kasance tana sharan masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن امرأة كانت تقوم المسجد أو شابا
Ko wani saurayi ne baki yake sharar masallaci.
ففقدها
Aw faqadahu Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo bai ga matan nan ba, ko bai ga saurayin nan ba.
فسأل عنها
Ya tambayo daga gare ta koko daga gare shi, a ya wane kuwa bana ganin sa.
فقالوا ما
Sai suka ce ai ya mutu ko ta mutu.
قال أفلا أعلمتموني
Sai ya ce, manzo Allah ya ce da su, me ya hana ku faɗa min mutuwa? Me ya hana ku faɗa min mutuwa?
فكأنهم صدروا أمرا.
Kamar su sun ga cewa ai lamarinta bai kai matsayin a ce sai an tashi annabi ba da daddare, don ta mutu ne ko ya mutu da daddare. Suka ga bai dace a ce za a tashi annabi ba a wannan wakacin, shi yasa suka yi mai janazar suka binne.
فقال
Sai manzo Allah ya ce ku shiryar da ni bisa kabarinsa.
فدلوه صلى عليه.
Suka shiryar da shi ya yi sallah gare ta.
ثم قال إن هذه
Sannan manzo Allah ya ce hakika wannan kaburburan an cika ta da duhai ga ma'abutanta, cike take da duhai ga ma'abutanta.
إن الله.
Hakika Ubangiji yana haskaka ta gare, wato yana haskaka ta a gare.